Tsakani da Allah, abin da malaman Najeriya suka shirya, tun daga waɗancan da kake ganin su tsofaffi da 'yan ɗariƙunsu da 'yan izalunsu, har zuwa waɗannan da kake gani matasa, abin da suka shirya shine in mutum ya karatu ya gama, shi kenan ya gama. Yanzu duk wani abu da zai zo mishi sai dai ya sai mota, ya sai gida, ya yi amarya, ya sanya shadda, ya rinka shiga irin ta angaye kawai. Ba shi da lokacin bahasi, ba shi da lokacin bincike. To kaga a nan kaga mun sha bamban da su kenan. Tsakani da Allah, karatu da muka yi na Muktasar da Ahalari da Ishmawi da Iziya da Risala da Kurɗabi da duk waɗannan littattafai, mu a wurinmu bai isar mana cewa shi kenan mun gama sanin addini ba. Duk sanda matsala addini ta kama, sai mun shiga cikin Ƙur'ani da hadisi mu sake bincikowa menene ya tabbata. To abin da muka gano ya tabbata a yanzu shine abin da kuma za mu yi hukunci da shi. Gobe kuma in wata matsalar ta zo, ita ma haka. Cewar mun santa, mai Risala ya faɗe tabbata, ishe mu addini ba. Sai mun bincika mun ga haka take cikin Ƙur'ani ko hadisi. To kun ga kenan yanzu a babi na adalci ba irin mu ɗaya da waɗannan malaman ba. Saboda haka duk lokacin da za a ce za a haɗa mu a majalisa ɗaya mu yi magana, an yi zalunci, saboda ba mashrabin mu ɗaya ba, ba wuri ɗaya muke tsotso ba, ba salon mu iri ɗaya. Wato mu muna rayuwa ne rayuwa irin scholarly rayuwa, muna rayuwa ne irin rayuwa ta 'yan makaranta, su kuma suna rayuwa ne irin rayuwa ta alhazan birni. Ina fatan kun gane. To a ƙarƙashin wannan, zalunci ne a ce yau an kafa wani kwamiti, sai a ce mu mu tashi mu magana, su ma su tashi su yi magana. Mu in muka tashi za mu yi bincike ne mu zo da dalilai, su kuma kawai sai dai su sawo riguna da zabba da agogo, kawai mutum ya zo wai abin da muka faɗa ne zai yi ƙoƙarin ya dawo da shi cikin iya abin da ya sani ɗin nan takurarre. Saboda haka duk abin da ya saba wa abin da ya sani, to shi ke nan sai ya ce gaba ɗaya wannan abin ba za a karɓe shi ba. Waɗannan irin malamai su suka cutar da addinin Musulunci. 'Yan baya suka tashi sai suka ga addinin Musulunci tsukakke ne. Addinin Musulunci addini ne intercontinental addini. Allah ya taimaka. Kamar yadda nake bayani, addinin Musulunci intercontinental addini ne, ma'ana addini ne wanda yake ratsa nahiyoyin duniya ya yi bincike menene masana suka rubuta, me suka ruwaito ta kowane fanni. Ba zai zama addini ne kawai na nahiya guda ba, domin yanzu in kuka dubi Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi da Ibnu Majah, dukkan waɗannan littafan ba wanda aka rubuta, babu wanda Balaraban Makka ko Madina ya rubuta. Musnadul Imami Ahmad ba Balaraban Makka ba ne. Daga cikin waɗannan littattafai kaf, guda biyu ne suka bayyana an rubuta su a Makka ko Madina, kuma ba su ne suka shahara ba. Musnad na Al'imam Humaidi, Humaidi mutumin Makka ne. Sai Muwatta ta Imam Malik, Malik mutumin Madina ne. Waɗannan su ne fitattun littattafai waɗanda fitattun malamai suka rubuta su daga Makka ko Madina. Bayan su, duk sauran littattafan Musulunci na hadisai daga wasu nahiyoyi aka rubuta. To ya za ka zo Najeriya ka samu mutane ka ƙage su akan waɗansu littattafai, ka ce musu kawai a cikinsu za su ɗauki addini? Sai ka kawo hujjar cewa saboda ka a kawo ruɗani. Sai a ce a'a, in kana magana wannan ne, wannan akwai shi a cikin tsarin ilimi. Akwai waɗanda ake tattara su sai a makala su jikin wasu littattafai, su ne ɗaliban ilimi muƙallidai kenan. Amma malamai da suka isa su haɗu su tattauna maganganu, ya za ka zo ka kallade malamai, ka ce ka tattara malamai, ka sa musu handcuff, ka sa musu ankwa a hannu, ka ce kawai iyakacin a ga abin da kake so kawai su rubuta? Lokacin da Imamu Malik ya rubuta Muwatta, sai da khalifan zamanin shi Almansur ya ce, ala gafarta malam, Almansur ko ɗaya cikin sarakunan ne, ya ce mishi, ala gafarta malam, ka bari wannan littafi zan ɗauke shi in je harami da shi.
In je wurin aikin hajji da shi a filin Arafa, in ce duk duniya kowa ya koma garinsu, da wannan littafin zai aiki. Imam Malik ya ce ban yadda ba. Ya ce dan me? Ya ce mutane sun je sun yi karatuttukansu ɓangarori da dama. Yaushe za ka ce ka tattara mutane akan abin da kawai Imam Malik ya rubuta a wuri ɗaya? Ku sani da cewa jama'a, ta wannan hanyar da za a ce mutane su tashi su karatu, su bincike, kuma su rayu a cikin duniyar bincike, ta haka ne kawai ake samun ci gaba na duniya da lahira. Amma ta hanyar da za a bi a ƙage ku wuri guda, ta hanyar haka ne za ku zama bayi. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu kana jin zai yiwu 'yan boko ka ƙage su akan wani littafi ɗaya ko wani handout ɗaya? Ka ce musu kas su shiga wani littafi don kas su je su nemo rikici. Yau dama ba rikicin ake so ba. Me rikicin shine a je a gano wani abu. In ba da haka ba, Bature zai iya tashin jirgin sama? Ko kun fahimta jama'a? Yanzu da in kana jirgin sama ba a yin waya a jirgin sama. Yanzu an yi jirgin saman da za ka iya yin waya a ciki. Da da zaran za a tashi jirgin sama sai a ce kowa ya kashe waya shi. Yanzu fa sai kowa ya zaman shi. In ka ga an ce muku ku kashe waya, kun hau jirgi ne na mutanen da. Amma jirgi na zamani yanzu, a saman jirgin kuna sama akwai network. Ya aka gano haka? Research. To me yasa a musulunci waɗannan gidadawan da suka zo suka dabaibaye mutane a Najeriya da sunan malanta ba za su yadda da research ba? Na'am, in kai ba za ka yi ba, wani kuma ba zai ba. Kuma dole in ya gano abin da ya gano a cikin binciken, wai sai a ce sai a sake dawowa kai ɗin da kake zaune kawai, wai dole abin da kai ka sani ɗin nan dole sai a aje duk wani bincike sai abin nan. Wallahi idan har musulmin Najeriya za su ci gaba da haka ko, wallahi kaɗan kuka gani game da Boko Haram. Ko ku tashi ku haɓaka ilimin addini wanda zai regulating, ya yi moderating tunanin matasa su gane cewa a musulunci akwai research da sauransu, ko kuma in dai kage mutane akan wani abu ne, to wani ma zai je tunano wani abu shi ma ya ce ya kage, iyakacin musulunci kenan. In ba haka ba kuma ya kashe ka. The same theory ne, the same theory ne, it is the same philosophy. Kuma me amfanin kuna tura 'ya'ya su tafi Masar, su tafi Madina, su tafi kaza, su je kaza su yi karatu? Me amfanin karatu? Ko kun fahimta jama'a? Baka mamaki babban malamin da kake jin labarin shi a duniyar Najeriya sai zo wayan ya kalli 'yan waɗannan littattafan, wai sai ya ce, "Kai, waɗannan littattafai, kai, waɗannan za su yi miliyan kaza." Ka ji wai shi da kuɗi yake kiyasin su waɗannan? Ka taɓa zuwa ka ga mutum yana da 'ya'ya 30 ka ce waɗannan za su yi miliyan kaza? Ana kiyasin 'ya'ya da kuɗi ne? Ba a kiyasin waɗannan da kuɗi. Kuma a matsayin shi na malami bai taɓa ganin waɗannan ba. To kenan yanzu da me yake malanta? Sai ka je ka same shi kamar fasto, yan littattafan shi ƙwaya uku. Da haka kake duk abin da kake yi? Don haka duk abin da aka maka sai ka ce ba daidai ba ne saboda karatunka bai kai ba. To abin da muke kira zuwa ga matasa, matasa ku tashi ku yi karatu, saboda wannan outdated system of malanta dole ne za a watsar da shi nan gaba. In ka sake suka cuce ka, za su mutu kuma za su barka da bala'i, su yi maka cikin da babu uba. A musulunci kowace matsala tashi ake a yi bincike a kanta. Mai Ahalari da ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi, wannan kalmar kadai ta isa a tashi a yi bincike a kanta, a rubuta project ko a rubuta thesis, a rubuta littafi a kanta. To amma in ka dube ta a yadda ake karanta ta a Najeriya, kawai karanta ta ake bani baki in baka fassara. Saboda haka me ke karkashinta sai ga bai gane ba. Mai Ahalari yana cewa farkon abin da yake wajibi akan musulmi balagagge mai hankali ya inganta imanin shi. To wannan kalmar kadai ta isa a bincike a kai. Me ake nufi da imani? Menene inganta imani? Sai kaga wannan ya haifar da littattafai waɗanda za a rubuta don a fito da maganar. To.
To cuta ta farko da ta taimaka musu akan haka, da yawancin malaman ƙasar nan tamu ba su iya Larabci ba. Idan baka iya Larabci ba, baka da yaren rubutu, baka da yaren karatu. Don haka inda aka karanta maka nan za ka tsaya. Don haka abu na farko, matasa, ku tashi ku iya Larabci, al'adab, ku iya nahau, ku iya sarf, ku iya balaga, ku iya duk fannonin Larabci a rubuce da a maganance, a ƙa'idoji da kuma a bisa sanin yaya al'adun Larabawa suke rubutu. Idan kuka san wannan, shi zai taimake ka. Duk littafin da ka zaro sai ka ga za ka iya karanta. Baka mamakin ɗan boko gari ya waye kawai sai je ya tsaya akan kwana, duk jaridar da ya gani yana duba ya san me aka ce. Waye koya mai wannan karatun jaridar? Yau ta fito, amma tun da ya kware da Turanci a jimillance, yana iya karanta ya fahimta ko? To ku auna malamanku, suna iya karanta su fahimta? Ku tambaye su, ban rage muku ko ɗaya daga ciki ba. Ai in mun je aikin hajji nakan zo in same su, ku zo mu je ga inda malaman duniya ke taro can, ga inda malamai ke magana, a nan za a gane malami ne kai ko kuwa yaya. Da ƙyar wani ya taɓa yadda, da ƙyar ya taɓa yadda ya bi ni wani taro da mai 70 Hadisa ya gayyace mu, Asaf. Da aka je sai ya ce wai shi a yi mishi ahuwa, da Hausa zai magana. Asaf ya ce, "Alaisa hadha murshidan? Ba mai wa'azi ba ne?" Na ce, "Aiwa, mai wa'azi ne." Ya ce, "Kef?" Ya ce, a ya ce a yi mishi afuwa. Ya ce, "Kef afuwa? Kef? Ya zai ce a yi mishi afuwa? Abin da zai faɗa, ya faɗa da Larabci, ba huɗu ba aka ce shirya ba, ya faɗa abin da zai faɗa da Larabci." Na ce, "To alga ta mala." Ya ce, a'a, shi dai a yi mishi afuwa, idan muka faɗa shi kenan. A gaban Malam Abdulwahab aka yi wannan. Malam Abdulwahab na Kano, a gaban shi aka yi. Shi wanda abin ya faru ba sai na faɗa muku ba, amma dai da ni da Malam Abdulwahab muna wurin da sauran malamai. Wallahi dole da Hausa yi magana. To ka duba. To amma a nan fa sun fi kowa kauɗi, kuma su suke haɗa mu faɗa da jahilai. To ga inda ake faɗin malanta can, zo miƙe ka faɗa. Malamai ne na duniya za su zo su taru. Yadda kuke malamai, ba wani ne ya naɗa su a yi taron ba, a'a, ana taruwa ne a yi tabadulul ara. Zo ka faɗi yaya da'awa take a garinku, menene matsaloli, menene za ka ba mu shawara, menene za mu baka shawara, me za mu ji na garinku mu yi sha'awa, menene za ka ji ka yi sha'awa, waɗanne tambayoyi za ka yi mana. Abin da ake kenan awa 3, awa 4, shikenan a watse. Gobe za a sake yi a wuri kaza. Janareton ne yake da matsala. Janareton ne yake da matsala. Ma kun dai ji waɗannan abubuwa. Don haka matasa ku tashi. Kamar yadda yake matasan 'yan boko ne gashi nan sun dage. Da sai ɗan shekara 70 muke gani professor. Da sai ɗan shekara 60 muke gani doctor. Yanzu sai ka ga doctor bai kai shekara 50 ba, sai ka ga professor bai kai shekara 50 ba. Me yasa? Research, bincike, ilimi, dagewa, jajircewa. Duk da wahalhalun nan da JAMB da NECO da WAEC suke baku, amma kuma ka dubi an samu development a cikin harkar ilimi na boko ko ba a samu ba? To me yasa a na Arabiya za ku yi ta danna mutane? Saboda kuna da corruption, kuna tsoron kar su je su zurfafa bincike su gano level na corruption ɗin. Saboda haka matasa ku dage, ku yi karatu, kuma ku mallaki littattafai, kuma ku karanta. Kada wani ya tsoratar da kai ya ce maka littattafan Yahudawa ne suka rubuta. Ka ji maƙaryaci. Duk malaman Musulunci ba su iya komi ba sai Yahudawa su za su tashi su ta rubuta wannan. Sai a ce to shikenan, ina wanda malaman Musulunci suka yi? Ko kuwa malaman Musulunci ba su iya komi ba, amma Yahudawa su suka tashi suka yi ta yin waɗannan. Kai ka ji wannan jama'a. Kai wani yaro ne ya je na tallan littattafai, wani Al'adabul Awwaliya. Al'adabul Awwaliya yan littattafai ne na adab. Sai wasu yara 'yan Islamiyya suka je suka siya. To ashe malamin su bai yi adab ba, bai yi literature na Larabci. Da suka kai sai suka ce, "Malam, gashi ana ta siyarwa wannan, ka sa mana karatu." Da ya duba haka sai ya kunduma a shirye ce, "Duk yaron da na ga ya sake ka wannan littafin na Yahudawa ne."
Sai da aka faɗa min na kira shi, kai eh ɗan Liti, ɗan Liti sunan shi, kai ɗan Liti, eh ya aka ne, na ji ka ce littafi. Ya ce wallahi a karma kallawa na ga na kasa ta da bakin farko ne wallahi. Shi na ga kawai zaman lafiya wallahi shine in ce na Yahudawa ne. To dan Allah ka dubi wannan, yanzu nan gaba in yaran nan suka yi karatu me za su ɗauki malamin nan? To ya za ku yi wasa da hankalin mutane kawai don kun ga cewa kun ritsa su a wata nahiya? Musulunci yanzu, musulunci addini ne na duk duniya. Kar ka sake ka takura mutane, ka bar mutane su je su yi karatu, inna ma su yi karatu da sunan Allah, su sa tsarkin zuciya, sannan su yi ilimi ingantacce. Na fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Wannan hadisi kamar yadda kuka ji gashi nan duk kun ji waɗannan littattafai jama'a, garin faɗin waɗannan littattafai ne ya ja dinne wannan bayanai, saboda ire-iren waɗannan littattafan ko da za ka samu malamai a ƙasan nan suna da su, sai ka samu ba sa karanta su, ko dan ba za su iya karanta ba, ko kuma sun riga sun yanke shawara akan waɗansu littattafai, don haka ba sa karanta waɗannan. Almas'alatu thani.